Sarki shine aminci, kuma daga gare shi aminci yake. Muna gode masa, muna shaidawa babu abin bautawa da gaskiya sai shi kaɗai, ba shi da abokin tarayya. Muna shaidawa Annabi Muhammad bawansa ne, ɗan saƙonsa ne, wanda aka aiko shi da shiriya da aminci, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi da tarin albarka ga iyalansa da sahabbansa da wanda suka biyo bayansu da kyautatawa har zuwa ranar tashi alƙiyama. Bayan haka, ya ‘yan uwa masallata, bi riƙo da ɗabi'u wanda za su wanzar da ƙauna a tsakanin junanmu, wadda za su zamanto mana dalilin shiga aljanna a cikin aminci. ‘Yan uwa masallata, ɗaya daga cikin sahabbai Annabi sallallahu alaihi wasallam da ake ce da shi Abdullahi ɗan Salam, mutumin Madina ne, ya ce yayin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi hijira daga Makka zuwa Madina, mutane suka fita tarye a bayan gari ana jira, ya ce ni ma na fita tare da ‘yan tarye ina sauraron isowarsa. Yayin da ma'aiki ya iso, kamar yadda Abdullahi ɗan Salam yake bayyanawa, ya ce na ƙarewa fuskarsa kallo, sai na ga fuskarsa fuska ce ta masu gaskiya, babu alamar ƙarya a wannan fuskar. Ya ce kalmar da na fara ji daga Annabi sallallahu alaihi wasallama a kunne na ita ce, ya ce ya ku taron mutane, ku watsa sallama a tsakankaninku, ya'ani duk yanda kaga ɗan uwanka, assalamu alaikum, assalamu alaikum, assalamu alaikum, ko ina Annabi ya ce a watsa ta. Wannan Abdullahi ɗan Salam ya ce shigowar Annabi sallallahu alaihi wasallam Madina a rana ta farko, kalmar da ya fara ji kenan. Ya ce ku yaɗa sallama, ku ciyar da wanda ba su da shi, ba sai ka iba girgibji ba, abinci gwargwadon abin da ka samu ka ciyar. Wannan yana cikin al'adarmu a baya da za ka ga musamman abincin dare, iyaye da ake makotaka, kowa za a ɗauko tuwansa, akwai yanda ake haɗuwa za a yi ciyayya. Yara a ebo a yi ciyayya, in garin Allah ya waye, gidaje manya kowa ya sa a ɗauko ɗumamansa a zo a yi ciyayya, ana ciyar da juna. Wanda aka yi a gidansa, tuwansa ya ƙare da safe ba shi da tashin hankali don ya san a majalisi zai samu. Ko a yara, a ɗabi'ar da wadda aka zo cin abinci, miyar da ba daɗi na kowane gida an santa, ita ce ta farko, miyar da ta fi daɗi ita ce ta ƙarshe, kuma ba gori ba tsangwama. Wannan ɗabi'ar Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu ita tun ranar farko. Yace ku sada zumunci, ai ƙoƙarin sada zumunci a tsakanin ƴan uwa. Yace mu dage mu yi sallah cikin dare, a cije lokacin da mutane suke bacci. Wa'annan ɗabi'u da ma'aiki ya faɗa, yawaita sallama, ciyar da abinci, sada zumunci, sallar dare, ya ce to wannan suna jawo mutum ya shiga aljanna cikin sauƙi, cikin aminci, ba tare da tashin hankali ba. Ya ƴan uwa masallata, Allah madaukakin sarki ya mana umarni kamar haka, yana cewa ya ku wa'yanda suka yi imani, kar ku shiga gidaje wa'yanda ba naku ba hatta sai kun nemi izini. Gidan wanka uwa ɗaya uba ɗaya, gidan baffanka, gidan mai gidanka, gidan abokinka, ko gidan waye, daga bakin ƙofa sai ka yi sallama, assalamu alaikum. In an ce wa alaikumus salam, ba a baka damar ka shiga ba, sai ka nemi izini. Shin na shigo? Eh, ka shigo, sannan ka shigo.
Saboda su mata a cikin gida, gidajensu nan ne wurin da suke da cikakken ‘yanci da sakewa bisa irin suturar da suka sanya a tsakankaninsu na mata ko a balbalinsu. Kai kuma duk wanda za ka shigo, wajibi ne ka nemi izini. Wannan neman izinin shari'a ta ba da shi ne a ba su dama su kintsa, kar a kaga abin da ba a so ka gani, kar ka sa su jin kunya. Shi yasa za ka ga wanda daga yayi sallama zai kutso, in matar gidan mai kunya ne sai ga tana ta gudu, tana neman hijabi, akwai cutarwa a ciki. To Allah ya ce mu nemi izini sannan mu yi sallama. Allah ya ce yin wannan shi ya fi alkhairi a gare mu. Ashe rashin neman izini wata ran zai zama sharri. Kamar yadda Ubangiji yake ambatawa, ya ce in za ku shiga gidaje ku yi sallama a karan kawunanku, gidan da ka shiga koda ba kowa. Saboda kalmar assalamu alaikum da ɗan adam da yake gidan, da shaiɗanin da yake gidan, da aljanin da yake gidan, da kunamun da suke gidan, da kowane kiyashi da halitta, kalmar assalamu alaikum bata tsaya kan mutane ba, amincin Allah ya tabbata a gare ku. To idan wannan Allah ya karɓi sallamarka, duk nau'in halittar da take ciki har ka gama hidimarka ka fita, ba za ta samu damar cutar da kai ba. Kun ga ashe da aka ce sallama aminci ce, to amincin gawa ga kai mai yinta. Da haka ya ƴan uwa, Annabi sallallahu alaihi wasallam sha'anin sallama sai irga shi daga cikin hakkin ɗan uwanka musulmi, hakkinsa ne. Kamar a baka kuɗi ne a ce ka bashi, sai ka hana shi, ko a baka takaddarsa ta ɗaukan aiki ka baiwa wani ko ka danne sai ka hana shi. Kowa wannan an faɗa kai tsaye ya san zalunci ne. To kazalika sallama ma hakkinsa ne da musulunci ya baɗa a waranka, wajibi ne ka bashi matuƙar akwai damar bayarwa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ɗan musulmi yana da haƙuƙuwa guda shida akan ɗan uwansa, daga ciki sai ya ce in ka haɗu da shi ka masa sallama. Wannan hakkinsa ne, zai amsa ko ba zai amsa ba, wajibi ne ka isar. Da haka ya ƴan uwa, ita sallama aminci ne. Sannan yin sallama wanda ya ce amincin Allah ya tabbata gare ka, ya'ani assalamu alaikum, to yana ma addu'a rahamar Allah ta tabbata a gare ka, yaddar Allah ta tabbata a gare ka. Shi yasa aka ce kai ma sai ka miyar masa wa alaikumus salam, kuma amincin Allah ya tabbata a gare ku, da shi da mala'ikun da suke tare da shi, da shi da ƙarini da yake tare da shi, da shi la'alla da majamu'ar mutanen da suke tare da shi. Kun ga musulunci ta kowace ɓangare babu rowa, ya ma sallama, kama sallama bayan fatan aminci. A hakan ma in lafazin ya tsaya a iya assalamu alaikum, sai zama kowa zai tsira da lada goma goma. Wannan a taƙaice kenan. Da haka ya ƴan uwa, watsa sallama shari'a ce da ta sanya a kayin ƙaramin yaro da babba, da mai akwai da marashi, da ma wanda yake balarabe ko ba ajame. An tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam ɗabi'ar musulunci, ai musulunci wanne ne mafi alkhairi? Saboda musulunci yana da gaɓoɓi, kamar imani ne da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya kasu kashi 70 da ɗoriya, ayyukan imani suna da yawa. Kazalika wannan ma Annabi da ya tashi ba da amsa sai ya ce ka ciyar da abinci, sannan kana yawan yi wa mutane sallama, sallamar ga wanda ka san shi da wanda baka san shi ba. Da aka sallama ba ta taƙaita a iya wanda ka waye shi ba, duk wanda yake musulmi ne wajibi ne ka masa sallama. Kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi hadisin Anas dan Malik, yana cewa Anas, ya kai ɗana, idan zaka shiga gidanka ga iyalanka, gidanka naka da matanka da ƴaƴanka, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to ka musu sallama, ka musu sallama. Iyalanka dai babu wanda zai musu addu'a ta alkhairi sama da kai, Ba wanda zai musu addu'a ta sharri sama da kai. Yayin da ka shiga ga matarka da ‘ya'yanka ka ce, "Assalamu alaikum," kana musu fata, iyalan gidan nan amincin Allah ya tabbata a gare ka. Wanda ya samu dama mafi kusa ya amsa ma, kai ma baba amincin Allah ya tabbata a gare ka. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, Anas, in za ka shiga gidanka ka yi sallama. Yin sallaman nan tana zama albarka a karan kanka, tana zama albarka ga iyalan gidanka. Kamar yanda shi Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin shiryarwarsa da ɗabi'arsa duk lokacin da ya shiga gida shi yake fara sallama. Kun ga ashe shiga gida da haɗa fuska, shiga gida da cin kunu, shiga gida da wata hidima ba koyarwa bace ta addini. Da haka ya ƴan uwa masallata, sallama tana da ladabi irin nata da musulunci ya ladabtar da mu. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam a ladabin da ya koyar shine yayin da wanda yake kan abin hawa, kana mota, kana babur, kana keke, kana kan jaki, kana kan kowane irin nau'in abin hawa, a tsarin musulunci wanda yake tafiya a ƙafa, kai na kan abin hawa kai ne za ka yi sallama a wanda yake tafe a ƙafa. Kamar yanda wanda yake tafiya in ya zo ya samu wanda suke zaune, to shine zai fara yi musu sallama, ba su za su masa sallama ba. Sannan ƙaramin yaro shi zai fara yin sallama a babba, in kuma adadi ne aka haɗu, kamar zuga ta mutane, wannan ta tafo, wannan ta tafo, to zugar da tafi zama kaɗan, adadin mutanen da shine kaɗan, wayannan tara, wayannan 10, to guda taran nan su za su fara yi wa mutum 10 sallama. Wannan shine ladabi na sallama a musulunci. Sannan in an zo yin sallama ana yin ta ne da sauti wanda in an mar shi zai ji. Assalamu alaikum, sautin ya iya kaiwa gare shi. Amma ba zai yiwu ka zo wucewa kai ka mutane haka, ka yi ta gum a bakinka, ka ɗaga musu hannu, wannan baya daga ciki. Shine sai ka tafi ka jawo su ɗauki alhakinka. A fara wane mai girman kai ne, wane sallamar ma ta zama sarauta sai wanda ya siya ko wanda ya kai a masa. Kaga anan sun ɗau alhakinka, sun ci namanka. A wane dalili? A dalilin ƙin yin sallamarka. Sannan ko da amsawa kai mai amsa sallama, kazalika in amma to ba za ka amsa da hannu ba, ba za kuma ka amsa da gida kayi ba, kai ma za ka miyar masa yanda ya ma. Allahumma illa wanda yake nesa zai yi sallama, in ya ƙwalla kiran ma ba za a ji sosai ba, to zai yi sallama da sauti, kazalika kuma zai ɗaga hannunsa na dama yanda za su kallo cewa eh wane sallama yake mana. Kazalika su ma za su amsa mar daga nesa, sannan su ɗaga hannu alama cewa eh sun amsa masa sallama. Kamar yadda muka san rashin tafiyar da wannan ladabi na musulunci yana ƙulla gaba da jin haushi a tsakanin juna. Ya zo wucewa ya musu sallama sun amsa bai ji ba, amma rashin ɗaga hannu sai su ya tsammaci cewa ba amsa mar ba. Da haka ya ƴan uwa, daga cikin ladabi na sallama shine yayin da mutum ya zo wata majalisa wurin da mutane suke zaune, kamar yadda ƙa'ida zai yi sallama, to kazalika duk wanda ya zo tashi a majalisa, to in ya tashi zai wa mutane sallama. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan sallamar ta farko darajarta da matsayinta bata zarta sallamar da kai ta biyu yayin tafiya ba. Ya ƴan uwa masallata, idan muka lura wannan ɗabi'a ta sallama, Allah madaukakin sarki yana sanya farin ciki a zukatan ƴan uwa a dalilinta, bayar da lada da yake bayarwa. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya ba mu ikon riƙo da dukkan karantarwar ma'aiki, ya ba mu ikon riƙo da ɗabi'un da za su ƙara ƙauna da son juna tsakankaninmu. Duk abin da zai jawo ɓacin rai da fushi da wasan juna, Allah madaukakin sarki ya nesantar da mu. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid.
اللهم اغفر لنا ما قدمنا وما أخرنا ما أسررنا ما أعلنا ما أنت أعلم به منا. اللهم إنا نسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والسلامة من كل إثم والغنيمة من كل بر والفوز بالجنة والنجاة من النار. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.